Kenan Ruben Amorim bai sha kaye a kowanne daga cikin wasanni uku da ya kara da Pep Guardiola a wannan kakar ba. Dan wasa Chesney ya ce ba zai ji komai ba idan zai dawo wa ɗan wasa Ter Stegen ya zama shine a matsayin zaɓin farko a matsayin mai tsaron gida na ƙungiyar Barcelona. Ƙungiyar Inter Miami na da niyyar ɗaukar ɗan wasa Kevin De Bruyne a matsayin ɗan wasan kyauta, in ji rahoton Daily Mail, kamar yadda Fabrizio ya wallafa. Yanzu kenan ɗan wasa Jules Kounde ya buga wasanni 100 a jere ba tare da hutawa ba ga ƙungiya da ƙasarsa. Hansi Flick ya amince da shirin ƙungiyar Barcelona na ɗaukar ɗan wasa Nico Williams, kamar yadda Diario Sport ta rawaito. Ƙungiyar za su ci gaba da tattaunawa da shi ɗan wasan nan ba da jimawa ba, in ji Fabrizio. Kenan ƙungiyar Leicester City ba su zura ƙwallo ko guda ba a gasar Premier League tun ranar 26 ga watan Janairu. Ƙungiyar Barcelona ta janye daga kwamitin wakilai na gasar La Liga saboda tana buƙatar cikakken sirri game da bayanan abubuwan da suka shafi na kuɗi game da ƙungiyar. Carlo Ancelotti ya ce, "Ku ji magana ta, ɗan wasa Vinicius Junior zai taka rawar gani a wasan gobe." Yana nufin wasan yau kenan, a jiya kenan yayi wannan magana. Dan wasa Thibaut Courtois ya ce yana cikin ƙoshin lafiya kuma ya shirya 100%. Tsohon ɗan wasan ƙungiyar Chelsea, wato ɗan wasa Mikel, ya bayyana cewa ɗan wasa Victor Osimhen na da burin taka leda a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Dan wasa Vinicius Junior da kuma ɗan wasa Lucas Vazquez na dab da dakatarwa a gasar UEFA Champions League idan suka samu katin gargaɗi. Kenan idan suka samu katin gargaɗi a wasan da za a buga a daren yau, ba za su samu damar halartar wasa na gaba ba, wato second leg wadda za a kara a filin wasa na Santiago Bernabeu. Ƙungiyar Tottenham ba za ta sayi ɗan wasa Timo Werner daga ƙungiyar RB Leipzig na dindindin ba, in ji rahoton Fabrizio. Daraktan ƙungiyar Real Betis Fajardo ya ce za su gwada duk wata hanya domin ci gaba da riƙe ɗan wasa Anthony a kakar gaba. Nan kuma da kuke gani sabon hasken ɗan wasa Vinicius Junior kenan don fafatawa da ƙungiyar Arsenal a daren yau. Dan wasa Virgil van Dijk ya tabbatar da cewa suna samun ci gaba a tattaunawar sabuwar kwantiragi da ƙungiyar Liverpool. Ƙungiyar Fiorentina za ta kunna zaɓi na tsawaita kwantiragin ɗan wasa David De Gea na shekara guda bayan ƙwazon da ya nuna, in ji Fabrizio. Idan ɗan wasa Kylian Mbappe ya rasa bugun daga kai sai mai tsaron gida na gaba, to ɗan wasa Jude Bellingham ne zai ɗauki nauyin bugu na gaba mai biye da wannan ɗin, a cewar Marca, kamar yadda Fabrizio ya wallafa. Dan wasa Kylian Mbappe ya ce ya fara goyon bayan ƙungiyar Real Madrid sosai ne saboda tsohon ɗan wasa Zinedine Zidane. Ya ce daga baya ne sai Cristiano Ronaldo ya ƙara burge shi. A shekarar 2021 an baiwa ƙungiyar Barcelona damar sayan ɗan wasa Julian Alvarez kan farashi euro miliyan 22, amma ƙungiyar suka fi son ɗaukar ɗan wasa Ferran Torres a maimakon sa. Dan wasa Kylian Mbappe ya ce abin da ke da muhimmanci a gare shi ba yawan zura ƙwallaye ba ne, ya ce abu mafi muhimmanci shine lashe kofuna tare da ƙungiyar Real Madrid. Dan wasa Ansu Fati bai buga wasa ba ko guda tun daga ranar 4 ga watan Janairu na wannan shekarar 2025. Rahotanni sun nuna cewa yana matuƙar jin haushi da baƙin ciki game da halin da yake ciki, kuma yana shirye don barin ƙungiyar Barcelona a bazara, in ji rahoton Mundo Deportivo, kamar da Fabrizio ya wallafa. Dan wasa Kylian Mbappe ya zama zaɓi na farko don buga bugun penalty a ƙungiyar Real Madrid. Ancelotti ne yanke shawarar, in ji Marca, kamar da Fabrizio ya wallafa. Dan wasa Thibaut Courtois ne zai fara wasan Arsenal wadda za a kara gobe a gasar zakarun Turai ko da bai shirya ba 100%, in ji rahoton Cope, kamar da Fabrizio ya wallafa. Carlo Ancelotti na duba yiwuwar fara dan wasa David Alaba a gefen hagu na baya a wasan da za su kara da ƙungiyar Arsenal gobe. Dan wasa Lionel Messi yanzu shine shahararren ɗan wasa da ya fi bayar da gudunmuwa wajen ƙwallaye haɗe da taimako a tarihin ƙungiyar Inter Miami a MLS, zura ƙwallaye haɗe da taimako guda 44. Bayan zura ƙwallo guda a wasan da suka buga tare da ƙungiyar Toronto FC, yawan zura ƙwallayen yanzu sun kai 856 kenan. Burin ɗan wasa Frenkie de Jong shine ya zama kaftin ɗin farko a ƙungiyar Barcelona wata rana, in ji rahoton Mundo Deportivo. Sabida kishin ƙungiyar FC Barcelona, ɗan wasa Frenkie de Jong ya ƙaryata yiwuwar barin ƙungiyar kyauta, wato a matsayin free transfer. Idan ƙungiyar Real Madrid suka samu bugun penalty gobe, ɗan wasa Kylian Mbappe ne zai taka tsaki. Na faɗa muku ɗazu, Carlo Ancelotti ya riga da ya yanke hukunci. Wasanni 22 babu shan kaye ko so ɗaya, wannan mutumin fa ya cancanci yabo ta musamman. Hukunci kan karar da ƙungiyar Osasuna ta shigar game da ɗan wasa Inigo Martinez da ya buga wasa tare da su bai fito ba tukuna, hukuncin bai fito ba tukuna, amma ga dukkanin alamu ba zai zama babban lamari ba, in ji rahoton Diario AS.